Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shafi'u Badamasi, wanda nake zaune a unguwar Ja'in. Wannan unguwa na zo ta kusan yau shekara 2 kenan. So tun da kuma na zo nan unguwar na fara wannan kiwon kifin a yau a kimanin kusan shekara 2 kenan. Abin da ya ja hankalina ga wannan kiwon gaskiya tun lokacin da na yi sabis. Lokacin da na yi sabis a irin courses ɗin nan da ake yi na SA'id ko kuma skill acquisition, to ni na tafi ɓangaren kiwon kifi ne. So tun daga nan gaskiya na samo interest na wannan abun. Daga baya kuma na ringa developing interest bayan na dawo a 2016 kenan. Sannan na ringa gwaje-gwajen yadda zan yi in yi. Wannan tun kafin na dawo nan unguwar, a can unguwarmu inda nake Tudun Yola. Na gwada hatching, na gwada kuma yadda ake kiwon kifin. So amma dai dama da nake ta ƙoƙarin na samu don in faɗaɗa abin yadda ya kamata ita ce bata samu ba. Sakamakon haka sai na ga abin da nake da shi gara na fara da abin da nake da shi. Shine na ɗan fara a nan wajen kamar yadda kuke gani. Na fara ne da farko na fara da pond guda biyu, amma yanzu guda uku kai. Amma yanzu kuma sai na rage adadin su suka zama guda biyu. Saboda in kuka kula nan kamar gida ne na zama, kaga ba zai yiwu ka faɗaɗa ko ka cika waje da ponds na kiwon kifi ba. Domin yana da ɗan ƙarni wani lokacin kai ma kanka zai iya damunka. To amma dai iya wannan wanda nake yi ɗin nan idan kuka duba za ku ga yanayin abin guda biyu ne. In na tashi na zubar da ruwa ya fice ta rariya kamar ta nan da kuke gani. Bayan ya fice sannan in zuba ruwa. Amma akasari irin challenges ɗin da muke samu shine na rashin wuta. Tunda nan unguwar muna ɗan rashin wuta kaɗan. Lokacin da kake so ka canja ruwa sai ka ga ba shine lokacin da ya dace ba. Misali, za ka ga idan da daddare ne kana buƙatar ka huta, to kuma sai ka ga a lokacin za a kawo wuta. Wani lokacin dab da asuba za a kawo ko kuma tsakar dare haka za ka tashi ka kunna ruwa ya fice. In ya fice kuma sannan ka abun nan. To amma duk da haka sai na buƙaci in sami inji don in ringa wannan zuƙo ruwan da shi. Tunda dama asali ni na fara amfani ne da somo. Rijiya ce normal ordinary ba irin ta borehole ba. So da ruwa a ciki a wadace yanda ya kamata. Don wannan ne ma yayi motivating ɗina akan fara wannan harka ta kiwon kifi. Farko na fara da guda 500. Na zuba guda 500, daga baya kuma suka girma na siyar da su, sai kuma na ringa zuba kaɗan haka. Amma a lokacin da na zuba guda 500 gaskiya pond guda uku ne. Amma yanzu ka ga bai fi in zuba 300 ba ko kuma 250. Tunda kowane pond ana estimating zai ci kamar 150 har su girma ko kuma 100 dai zuwa sama haka. Amma kar su wuce 150. Abin da ya ƙara jan hankalina gaskiya don fara wannan kiwon kifin shine dole ya kamata ka sami wani source of income a cikin gidanka wanda ko ba kai ba ma matarka za ta iya yi. Kun ga yanzu kamar ni in bana nan, ita za ta buɗe ta canja. In ka ga ba ta canja ba to wuta ce babu. Sai na tashi inji, in na tashi inji sannan kuma in zo in zuba ruwan. Gaskiya shi kiwon kifi kuma babban abin da yake buƙata shine ruwa. In dai ka san ba ka da ruwa, kuma ba ruwan famfo ba, ruwan rijiya. Domin in ka ba shi ruwan famfo akwai chemicals a ciki da za su iya lalata kifin, sai dai ka ga suna mutuwa ko ma su ƙi girma. Sannan kuma abinci. In kana da abinci za ka ringa ba su duk kullum sau biyu, musamman in suka zama sun ɗan tasa. Kamar yanzu ni wanda nake da su na wata 2 ne. Idan kuma na wata 1 ne ko kuma satuttuka haka, kana buƙatar ka ringa ba su akai akai. Saboda haka adadin ba da abincin da kake, adadin results ɗin da za ka samu in ka tashi. Shi kifi normally yana yin wata 6 ne.
Idan yayi wata 6 to kuma sai ka fitar da shi. Amma in ka ba shi abinci yanda ya kamata, wata 5 ma ya isa sai ya fice. Za ka ga sun yi girma yanda ya kamata. Adadin girman da suke a wannan lokacin shine za ka ga sun kai kilo ɗai-ɗai. Ka ga kilo ɗai-ɗai ai babba ne. Wani ma yakan fi kilo, yakan kai kilo 1.5 in ka kula da shi yanda ya kamata. Saboda haka ruwa da abinci shine kawai aikin da za ka yi. To wannan ne ya ja hankali na gaskiya na ga kaga suna da bambanci da kaji. Kaji normally dole sai ka samu waje, sannan akwai wari. Shi ko wannan ƙarninsa ba shi da yawa. In ka gama ƙarninsa yana da yawa to ba ka canja ruwa akai akai. Ka gani yanzu misali kullum sai na canja ruwa. In na canja ruwa yau, gobe ma zan canja, jibi ma zan canja. To shi yasa nake samun result mai kyau a ƙarshe. Za ka ga sun fita, kai kanka sai ka yi mamaki. Amma lokacin da nake kawo su ba sa fin tsayin ɗan yatsa, ba su kai ba ma. Amma wata biyun nan in yayi za ka ga sun samu canji. Yanzu in mun duba za ka ga wata 2 suka yi amma za ka ga canjin da aka samu. Daga wata 2 kuma ƙaddara za su kai wata 4 nan gaba. Za ka ga ai girman zai kai yanda ya kamata in sha Allahu. So kuma amfanin shi ka sa pond biyu dole ne in sun taso a tare, tunda ka san kamar ko da mutum ne ma wani ya fi wani saurin girma, wani kuma girmansa yana da ɗan abun nan. To saboda haka za ka ringa zaɓe masu girman sai ka ringa mayar da su cikin wani pond ɗin. Saboda in ba ka yi haka ba gaskiya akwai matsala. Matsalar kuwa shine, za su ringa attacking junansu. Ɗaya ko mai girman ya ringa cin mara girman, ko kuma in mai girma guda ɗaya ne ko ba su da yawa a ciki, ƙananun za su ringa bin sa su yi ta ƙoƙarin gamawa da shi. Da kanka za ka ringa ganin suna kashe junansu. In kuma sun kashe junansu za su cinye junansu. So saboda haka shi yasa ake rabawa, ana ware manya wanda suke set ɗaya ko girmansu guda, ana ware su a cikin pond guda ɗaya. Wanda kuma suke ɗan tasawa sai ka ringa barin su. Amfanin haka saboda kada su samu su yi attacking junansu. Sannan kuma dole in kana kiwon kifi sai ka yi la'akari da yanayin cututtuka da suke samun su. Kaga kamar yanzu ni idan farkon kawo su na ɗan fuskanci ƙalubale na cututtuka. Cututtukan kuwa shine infection da yake samun su. To kaga dole sai ka yi la'akari da wannan. In ba ka yi la'akari da shi ba kifayenka za su iya mutuwa ma gaba ɗaya. Ko kuma ka ga suna mutuwa yau da gobe, yau da gobe haka. To amma duk da abin akwai masana, akwai kuma wanda sun daɗe suna yi, akwai masu magunguna za ka kira su a waya ko kuma ka je da kanka ka gaya musu matsalolin kifinka su ce ga magani kaza da za ka ba su, ga magani kaza da za ka ba su. In kuma ka ba su shi kenan sai ka ga an samu lafiya. Kaga kamar yanzu ni da na yi fama da matsalar infection, da na je na nemi shawara sai da aka bani damar in wanke abun da toka da gishiri duk dai in disinfecting wajen. Kuma na yi hakan kuma na ga abun nan sannan na ba da magani daga baya. Maganin kuma wani lokacin za ka ba da tetracycline ka haɗa shi da gishiri ka yi musu wanka da shi. In kai haka da kanka za ka ga infection ɗin yana raguwa tunda fatar su yake fara attacking, tunda fatar su gaskiya normally ba ta da ƙwari. Idan aka samu matsalar infection za ka iya ɗauko sample guda biyu ko ɗaya ka ɗauko su ka ƙura musu ido, za ka ga farfari haka a jikinsu farfari. Idan ka bar su farfarin nan yana tafiya yana tafiya za ka ga kuma ya fara cin fatar su. Za ka ga har jini yake yi. To wannan kuma in yayi wannan jinin sai junansu su ringa attacking tunda su normally ɗabi'a kifi yana buƙatar abu ne mai jini jini haka ko kuma nama nama haka ko kuma wani abu. Tunda abincinsu ma in ka shinshina za ka ji yana warin kifi, yana ƙarnin kifi haka. Kaga akwai kifi, akwai wasu suna sa nama, wasu kuma suna sa abubuwa da yawa a ciki. Wani kuma lokacin za ka fuskanci matsalar kamar ƙarancin vitamins a jikinsu. Shi ma za ka ga jikinsu yana farfari ko kansu yana fashewa. To wannan shi ma duk ƙarancin vitamins ne a jikinsu. Wannan abincin da kake bayarwa shi za ka tsaya ka ƙara dubawa idan yana da quality ɗin da ya kamata. Akasari wanda muke abincinan da muke ba su foreign abincina ne. So wannan ba su cika ba da matsala sosai ba. Amma in ka ɗauko locally wanda muke yi a nan gida ake yi a gurare haka ka siyo, to za ka ga an rubuta abu gashi percentage kaza, percentage kaza shine abin kamar crude protein misali yana kai 40 ko 42 ko 45%. Kai kuma ka ɗauko wanda yake 30 ko ka ga girman ba zai yi abun nan ba. Ko kuma ka ɗauko wanda ba fiber ba vitamins a ciki, to in dai kana ba su wannan za ka fuskanci ƙarancin vitamins a jikinsu, ko ka ga ba su da kuzari, ko ka ga ba su da son cin abincin, ko.
Ko ka ga kansu yana fashewa ko ka ga jikinsu yana ɓaɓɓarewa, duk wannan rashin vitamins ne. Da ka canja abinci, ka canja ruwa, sai ka ga ka yi maganin wannan abin. To ka ga wannan ma ɓangare ne guda na ɓangaren kiwon kifi. In baka kula da wannan ba, gaskiya akwai challenges sosai, domin cututtukan nan za su gama da kifayenka gaba ɗaya. A hankali kuma za ka yi ta experiencing abubuwa da dama. Bayan infections akwai misali idan baka canja ruwa akai akai. Baka canja ruwa akai akai shi ma yana promoting bacterias. Bacterias kuma za su kama wannan jikin ne. Kamar yanzu misali in kuka duba cikin pond ɗin, za ku ga kamar misali gansa kuka ta fito haka. So wannan idan ta yi yawa haka nakan samu buhu sai in ringa wankewa. In na wanke sai in rage ta. Amma in ka bata da yawa, ta yi yawa sosai, ta yi yawa sosai, za ta ringa kamar riƙe infections a ciki ko kuma bacterias a ciki, sai ka ga su ma sun harbi kifayenka. Ka ga dole sai an yi nazari sosai gaskiya wajen wannan. Ni gaskiya babban abin da yake bani sha'awa a cikin kiwon kifi, idan ka gama tsaf za ka fitar da su a baka kuɗinka a dunƙule. To ka ga bambancinsa da wasu kiwuwukan kenan. Ko a je a ɗau bashi ko kuma a ce ma kaza za a zo a kawo ma kuɗin. Amma shi da ka kirawo masu siya za su kwashe kifinka gaba ɗaya su baka. To ka ga shi ma wani advantage ne ba kamar kaji ba. Saboda gaskiya ba zai yiwu mutum ya wata 6 yana ta tattalin abu kuma ka zo ka karɓa ka ce bashi ba. Ka ga ai abin da wahala. Wannan ne ya sa mutane da yawa basa iyawa. A cikin kaso 100 za a ga kaso 80 ko 60 in sun fara denawa suke. Saboda wannan wahalhalun ne basa iyawa. Kullum ka canja ruwa ko ka zo ka ba su abinci, ka ba su abinci ya kamu da cuta kaza kaza. Amma ban da canja ruwa da ba da abinci babu wani aiki a cikin harkar kiwon kifi. So ka ga kiwon kifi yana da sauƙi gaskiya. Wannan ma ya sa ko an daɗe ɗin ba za ka ji damuwa a ciki ba. So gaskiya kifi yana da alfanu sosai. Babban abin da ni nake fata a kiwon kifi, ace na samu waje wanda na ware shi kiwon kifin kawai zan yi a ciki. To ka ga in na samu wannan wajen kiwon kifin kawai zan yi, ko ma'aikaci biyu ko ɗaya na sa za su iya kulan mun da shi. Ni kuma in na zo zan duba in gani tun da wanke wanken nan da dubawa yana buƙatar gaskiya tsayayye a kai. Ko da yaushe in ka bar waje ko misali ruwa ya ƙare ko ya datti ko ka samu matsalar rashin wuta, zuƙo ruwa, duk wannan yana buƙatar wanda yake tsayawa. Ni fata na ma har hatching na fara, ma'ana ƙyanƙyasa. Tunda duk na yi course, na yi certificate a kan wannan abun, ya sa duk na san wannan yanda zan yi hatching dan na gwada tun kafin na zo nan na fara. Amma kullum ina fata in na samu dama in ware waje ko in gina gidan gona wanda kawai wannan aikin zan yi. In samo mutane wanda za su ringa siya suna kuma siyan ƙyanƙyasassu a gona. Ni ma ina kuma kiwatawa. Domin gaskiya hakan yana da alfanu. Shi kifi kuma bayan kiwon da za ka yi ka samu kuɗi, haka kawai ma in kana sha'awa za ka iya ɗaukowa ka ci. Ka ga yanzu kamar mu nan a gida, matar gidan ce take ayyukan. To ka ga ko bana nan idan ta ga wani misali, za ka ga wani ko ba shi da lafiya ko kuma yana nuna alamun ba shi da ƙwari. To wannan ma zai iya sawa sai ka ɗauko shi maimakon ka bar shi su cinye, sai ka ɗauko shi da ransa ka zo ka yi amfani da shi. In ka yi amfani da shi ka sa a miya sai ka ga miyarka ta ɗan yi zaƙi. Ka ga ka ci ka kuma samu kuɗi a ciki. Saboda haka gaskiya fa'idojinsa yana da yawa. Domin kafin in fitar da kifi sai na ci na ture. Musamman lokacin da na yi wannan kiwon na zuba guda 500 sai da ya ishe mu, sai da ya zama na ƙarninsa ma ko taste ɗinsa ma mun gaji da shi. Saboda da mun ga wani dugu-dugu zamuyi, ga bayan ka karɓi kuɗinka har da riba a ciki, sannan kuma ka ci ka ƙoshi, za ka ga abun nan ka ji daɗin yanda ya kamata. Yauwa ka ga yanzu misali in zan ba su abinci, in ka zuba haka sai ka ga kana ba su. In kuma ka ga dama sai ka haka. So wannan abincin ya bambanta. Akwai lamba 3, akwai kuma lamba 4. So yanzu wannan sun yi girman, da ina ba su lamba 3. Da ya zamana sun girma sun ɗan tasa sai nake ba su lamba 4. Yanzu wannan abin da ya sa za ka ga wasu ba su ɗan tasa ba, rashin wani pond ɗin ne da zan ware su Wanda ba su tasa ɗin sosai ba, tunda gaskiya girmansu yakan zama kamar set uku ne. Akwai wanda za ka ga sun zama gingima gingima sosai. Akwai kuma wanda za ka ga girmansu bai kai wancan ba amma ya baro ƙananun. So akasari ƙananun za ka ga ba su da yawa, amma 'yan tsakiyar su ne nan da 'yan tsakiya ne da kuma ƙasa sosai. Wanda kuma suka ɗan tasa ɗin suka fi girma su ne a can ɓangaren. Yanzu wannan abincin ba a so idan ka ba su abinci misali ya zama a sama ba sa ci. Yanzu ka ga wannan za su cinye shi. Idan suka cinye shi, shi kenan sai ka tsaya. Za ka ga yanayin competition ko kuma wawasan da suke yi za ka ga ya bambanta. Idan suna jin yunwa sosai ka zuba musu, za ka ga suna face face suna ci sosai. So suka ci gaba da ɗan zuba musu har ya zamana sun cinye. Kar ka bar shi a sama haka domin sama yana promoting infection ko bacterias. In ka bar shi haka zai zama ya narke ya yi ƙasa, sai ya zama tsutsotsi da bacterias suna taimakawa wajen girma kuma su suke cutar da jikin kifayen. Saboda haka tabbatar sun cinye sai ka kwashe. Don wani lokacin idan ba su cinye ba nakan abun nan, tunda ka ga weather ita take determining. Ka ga wannan kwandon idan ba su cinye ba misali sai in ɗauko shi haka sai in ringa kwakkwashewa haka. Wani lokacin za ka ga wancan sun fi buƙata sai in mayar can. Ko kuma in ajiye shi ya zama dai ba shi da amfani. Domin ya fi da ka bar shi ya narke a ciki. In ya narke yana polluting ruwan da wuri kuma haka shi yake ba su cututtuka. So dole sai an kula gaskiya. To ka ga wannan in aka buɗe shi kenan sai ya zube. Idan ya gama zubewa sai kuma in kunna ta can wajen, shi ma ruwan ya zama ya hau ya zuba ta nan wajen. Ga inda yake nan. Yanzu ka ga wannan idan zan zuƙo ruwa babu wuta, da na tashi kawai sai in ɗauko wannan wayar in jona. Sai kuma kawai ne haka. To ka ga shi hikimar ka sa wannan ya zama yana tafiya can. Amfanin in misali ka zubar, ka ga akwai ɗan ragowar da bai gama zubewa ba. To an fi so ruwa ya ringa zuba ta nan domin ya ringa kora dattin can wajen. Amma idan ya zama na a nan yake kawai zuba yake ciki, ka ga dattin zai zama ya ragu a ciki. To in ka sa a ƙa'ida kamata ya ce a nan na sa shi. To amma tun da ban yi haka ba sai na buɗe shi haka ya ringa dawowa nan, sai ya ringa komar da ruwan can. To ka ga yanzu nan da kwana 2 idan wannan gansa kukan yayi yawa sai in ɗauko soso haka. Wannan soson shi nake amfani da shi sai in wawwanke haka, in wawwanke. Idan ta kama ma in shiga ciki zan shiga cikinsu in sa in wawwanke har bakin duk dattin ka wawwanke. To lokaci lokaci kamar wata ɗaya ko kuma sati 3 haka ana wankewa haka. In aka wanke sai ya zama na hannu. Shi yasa wannan soson ma na sa shi a nan wajen. Eh, lokacin da na yi kiwon inji ya ringa bani matsala. Tunda ka san misali somo yana da ƙarfi wajen jan ruwa. Idan ba babban inji ba baya ja ko kuma ka ce inji mai construction. So na je na siyo inji sai ya zama na ƙarfinsa baya yanda ya kamata. So wannan sai ya sa nake ganin ai zan iya jawowa da hannu. Saboda haka ka ga lita 1,000, wannan ma lita 1,000, ga kuma wani misali additional pond shi ma lita 1,000, ka ga lita 3,000 kenan. Na gwada jawowa a rijiya, na gwada na kwana ɗaya na ga ina ba zai yiwu ba. Na gwada na kwana 2 daga baya kuma kawai sai na je na nemo inji na abun nan. A lokacin ma bani da kuɗi sai bashi na je na karɓo inji don na samu ne solving ɗin wannan abun nan ɗin. Daga baya kuma tun da na gane sai na sami inji mai kyau ya zama na yanzu bani da wannan matsalar.
To ka ga akasari wasu suna ganin cewa za su iya, akwai wanda za ka ga misali sun fara ba su da misali yanda za su jawo ruwa da inji. So wannan ma da injin gaskiya ba za ka iya ba, da hannu kai ba za ka iya ba. Dole sai ka sa inji wanda in ka kunna ruwa zai fito. To a haka ma wasu suna ganin wahalarsa, ina kuma ga ace jawowa za ka yi. Ka gani? To in suka fara sai ga mutum ya fara kafin ya zama ya kai successfully, sai kuma ka ga ya daina. To shi gaskiya irin wannan abubuwan, duk wani abu na entrepreneurship ba a so ka daina. In ka fara kawai duk challenges ɗinsa ka yi ƙoƙari ka ga ka bi ta kansu ka kuma huce. To wannan zai taimaka a samu ayyukan yi da yawa, a samu kuma ci gaba na sana'o'i, a samu kuma rashin wannan wahalhalu da ake fama da su na rashi a hannu. So wannan ma duk zai taimaka gaskiya. A ni nasarorin da na samu gaskiya, na samu nasarorin samun kuɗi. Domin da samun kuɗi na bai kai yanzu ba. Idan na samu na siyar da su gaba ɗaya zan je ni da kuɗi malam, sai in je ni Alhamdulillah. Zan je ni da kuɗi a hannuna yanda ya kamata kafin kuma na zuba wasu, sai kuma na yi ta rainansu a hankali a hankali har kuma su kai gaci. So duk wanda yake yi sakamakon yanda nake yi, mutane da yawa sun koya ta wajena. In suka ga yanda nake yi suna zubawa, sai su zo su ma su bani, su nemi shawarwari su ce ya zan yi, ya zan yi. In na gaya musu sai ka ga su ma sun zuba. Wannan abun ya taimaka gaskiya. Ka ga kai ma an amfana da kai kamar yadda ka amfana da wasu, kai ma kake tambayoyi a gare su har kuma ka samu abin da kake so. Na yi certificate har guda biyu. Certificate na farko da na fara yi a kan abin da ya shafi kiwon kifi shine wanda na yi a service ɗina. A lokacin da muna wannan training ɗin na yi attending wannan training ɗin, na samu certificate a kai. Sannan kuma daga baya na je wani wajen da suke training ɗin kiwon kifi tun daga farko har ƙarshe, na samu shi ma certificate a kai. So mutane suna tunanin za su iya fara tun da ka ga wasu sha'awa ce. Sai su ga kana yi, su zo su ga kifaye suna watsal-watsal, sai su ce su ma za su fara. So gaskiya yana buƙatar training. Idan ba ka da training ba za ka iya wannan kiwon kifin ba. Domin da ka fara abu za ka ji cewa meye matsalar kaza, sai ka ji ka zama discouraged a kan abun. Amma certificate ɗin nan zai iya taimaka maka ka ji abun nan. Kuma ko da misali an sami irin fa'idoji na gwamnati, abin da ya sa ne certificate ɗin, irin fa'idoji na gwamnati za a ce ma ko loan ko waye, za a ce ma ina certificate ɗinka. Ka ga certificate ɗin nan shi zai tabbatar da cewa ka koyi kiwon kifin nan. Amma practical koyo da za ka yi ya fi wannan certificate ɗin. Ka fara samun experience kana yi, kana yi yau da gobe, to wannan za ka gane cewa matsalolin kifi da kuma yanda ake fuskantar wannan matsalolin. So bayan certificate kana buƙatar kai practical gaskiya sosai. Gaskiya gwamnatoci muna fatan su kula da ɓangarori irin wannan na kiwon kifi. Tunda shi kifi ana buƙatar shi. Kowa yana buƙatar ya sai kifi ya ci domin lafiyarsa ya fi na sauran abubuwa. So in gwamnati ta taimaka wa matasa suka ringa wannan kiwon kifin yanda ya kamata, ka ga an samar da yanda ake abinci kenan, an samar da sana'o'i kuma. Domin akasari za ka ga kifin da muke amfani da shi wasu sai ga har daga kudu fa sai ka ga an kawo mana kifi, an yi bandarsa an kawo mana. Amma idan mu ma muna yi da kanmu zai zama muna yi har ma mu fitar wasu ƙasashen, maƙwabtan ƙasashenmu. Idan misali kifin nan mun yi shi da yawa yanda ya kamata, za mu iya yin bandarsa kamar mu siyo, akwai injin da ake yi kawai na busar da kifin a yi bandarsa. In an yi bandarsa a ɗura a buhunhuna a fitar da su ƙasashenmu na maƙota wanda su ba su da wannan damar da muke da shi. Domin mu muna da weather, bayan weather sannan muna da mutane, al'umma. Kawai abin da muke buƙata gwamnati ta yi, ta taimaka wa al'umma ta hanyar ba su ƙarfin gwiwa. Duk wanda yake da sha'awar abin gwamnati ta kula da shi, ta ba shi ƙarfin gwiwa, ta taimaka masa ya kai ga gaci domin ya zama wannan abin ya riƙe shi a matsayin sana'a yanda ya kamata. Watan su 2.
To amma da kifi da kaza wanne ne ya fi wahala kiwo?
A kaza ya fi wahala gaskiya. Ka ga yanzu misali ita kaza za ka zuba kullum sai ka share, ga kuma yiwuwar da wani abu ya samu in suka mutu za ka ga ka yi asara. Amma wannan yanzu misali idan ka zuba guda 200, to ko fa 50 sun mutu sai ka ci riba.
Kai idan ma kai sa'a ko 100 ne suka mutu, ka ga rabi kenan. To za ka ci riba kuma za ka fita. Kawai inda bambancin yake, idan misali suka matan maka, kamar yanzu ni yanzu ka ga wata 2, ka ga sun ci min abinci yanda ya kamata. Daga wata 2, wata 3, wata 4 sai ya zamana suna matan maka. To ka ga sun ci abinci sannan kuma sun mutu. To ka ga wannan a nan asarar take.